Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora. Abubuwan da aka fi dubawa a shafin Google a shekarar 2022 a duniya. Google ta bayyana abubuwan da mutane suka fi neman bayani a kansu a shafin na matambayi baya bata a shekarar 2022 da muke ban kwana da ita. Jerin abubuwan da aka fi neman bayani a kansu a shafin sun hada da abubuwan ban sha'awa da ke bayyana ƙaguwar mu ta son sanin su. Ga dai jerin kamar yadda suke. Na farko, Wordle da Cooked. Wani wasan game ne da wani injiniya Josh Wardle ya ƙirƙira wa budurwarsa a matsayin kyauta a gare ta. Shine abin da aka fi neman bayani a kansa a shekarar 2022 a shafin Google. A yayin da game ɗin Google ya bazu kamar wutar daji tun bayan sakinsa a watan Oktoban shekarar 2021, ga alama kaguwar mutane na son sanin bayani game da game ɗin ya ƙaru sosai ne bayan da kamfanin New York Times ya nemi sayan Wordle daga wanda ya samar da shi a ranar 31 ga watan Janairun shekarar 2022. Wataƙila mutane sun yi ta neman bayani kan yadda za su samu game ɗin ne bayan da kamfanin NYT ya nemi sayansa. Abu na biyu da ya yi zarra wajen neman bayani a kansa a shafin Google shine fannin wasanni na cricket, wanda har ya sha gaban kalmar Ukraine da bayani akan rasuwar Sarauniya Elizabeth ta biyu. Wasan kusa da na ƙarshe da aka yi tsakanin India da Ingila a gasar cin kofin duniya ta 'yan shekaru 20 ranar 10 ga watan Nuwamba shine abu na biyu mafi girma da aka fi neman bayanai a kansa a wasan shekarar ta 2022. Shi ma ɗaya wasan da aka yi tsakanin India da Afirka ta Kudu a wajen gasar ya zamo na biyar da aka fi neman bayanai a kansa. Kutsen da Rasha ta yi akan Ukraine shine abin da aka fi neman bayanai a kansa a fannin labarai, inda ya sha gaban neman bayanai kan rasuwar Sarauniya Elizabeth da kuma batun zaɓen rabin zango na Amurka da zaɓukan Brazil da Philippines. Damuwar da aka ringa samu kan barkewar annobar cutar ƙyandar biri ya jawo ta zama ta biyar da aka fi neman bayanai a kanta, yayin da cutar corona kuwa bata faɗa ko da a cikin goman farko da aka dinga dubawa a shafin na Google ba. Na biyu, rikici tsakanin fitattun mutane. Rikici da matsalar da aka samu tsakanin taurarin fina-finan Amurka a wannan shekarar ta 2022 ya zama daga cikin batutuwan da aka fi neman bayanai a kansu a Google. Johnny Depp, wanda shigar da karar matarsa wadda ita ma ta yi kararsa, da kuma abokinsa ɗan wasa Amber Heard, shine mutumin da aka fi neman bayani a kansa. Wata matsalar da aka sake samu a masana'antar fina-finai ta Hollywood ita ce ta gaba da aka fi neman bayanai a kai, wato batun yadda Will Smith ya mari Chris Rock. Heard da Rock ma su ne na biyar da aka fi neman bayani a kansa a Google. Na uku, fina-finan jarumtaka ma sun hau layi. Fina-finan jarumtaka sun samu koma baya a shekarar 2022, sun gaza zama cikin waɗanda suka samar da kuɗi sosai a bana, kuma sun sha suka daga fitattun daraktoci irin su Martin Scorsese da Quentin Tarantino, amma kuma sun yi zarra sosai wajen neman bayanai a kansu. Love and Thunder da kuma Black Adam su ne fina-finai biyu da aka fi dubawa a Google. Haka shi ma fim ɗin Top Gun Maverick ya cancanci yabo. Fim ɗin wanda Tom Cruise ya fito a ciki shine na uku a fina-finan jarumtaka da aka kallo fiye da kowanne a sinimomi a shekarar 2023. Na huɗu, Pasoori Phenomenon. Yanzu kuma sai batun waƙar da aka fi lalube a Google a shekarar 2022, wacce ita ce Pasoori da wasu mawaƙan Pakistan Shergill da Ali Sethi suka rubuta. Sunan da ya ta jawo mata ɗaukaka sosai bayan da aka sanya waƙar a shirin Miss Marvel na Disney Plus. Waƙar Pasoori ta kuma zo a ta biyu a cikin waɗanda aka fi neman bayanai a kansu a jerin waƙoƙin gargajiya. Na biyar, shirin talabijin mai dogon zango. A cikin shekarar da aka ƙaddamar da wasu shirye-shiryen talabijin masu dogon zango, diramar yara matasa ta yi Euphoria ce ta zama kan gaba a waɗanda aka fi neman bayanai a kansu a waɗannan rukunan. Shiri ne da ke nuna ƙalubalen da yara matasa 'yan shekaru ke shiga. Sai kuma shirin House of the Dragon da na Game of Thrones da suke biye da shi. Amma Lord of the Rings bai ma shiga jerin goman farko ba.